Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 13. Kar ku manta da like, comment and gode. A razana mutanen gurin suka zaro ido gaba ɗayansu tare da furta "Subhanallahi." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kar ku damu, wannan ƙaramin abu ne akan wanda na aikata. Zunubin da na yi shi yake bibiyar rayuwata. Tabbas duk wanda ya riƙi son zuciya, rayuwarsa za ta ƙare a wahala. ‘Ya'yan uwana, kada ku bari shaiɗan ya rinjaye ku, ku iya aikata abin da na yi. Kun ga yadda rayuwata ta ƙare, babu kuɗi, babu mulki, babu ƙasaita, babu sojojin aiki, babu ‘'yan daba, babu kyau, babu ta yi min yawa. A yanzu ma babu ‘yan uwana. Ina son ku yi riƙo da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Na ƙi bin umarnin mahaifiyata, na je na yi lalata don na samu kuɗi. Na yi kuskuren wasa da abin da Allah ya ce mu ya hane mu da aikata zina, na aikata. Na kashe rayuka babu adadi. Na yi rantsuwa akan ƙaryayyaki. Na manta da akwai mutuwa a duniya. Yau gashi zan mutu. Momi, ku yafe min dan Allah. Ko zan samu wata salama a gurin Ubangiji na. Wannan allurar da ta cike ni, na daɗe ina yi wa yaran mutane. Ina tatsan ni'imar da Ubangiji ya musu, muna samun kuɗi. Yanzu ma Nabiha na zo na yi wa, sai na haɗu da wannan wadda na san ta san ni, amma ita Allah ne kawai ya tsallakar da ita. Gudun kar ta tona min asiri ya sa na saka allura a wando na fita, shine ta shige ni. Yana magana yana nuna ni ne. Momi, shin kin san ni ne wanda na kashe ƙanwata Mufida da hannuna? Momi, ni ne. Tun daga lokacin na yarda da cewa bani da imani. Na cuci kaina, don Allah ku. Ai kafin ya ƙarasa rufe baki, Janar ya zo kansa, ya damƙi wuyansa. Sai ga fatar wuyan ta saɓule a hannun Janar. Cire hannunsa ya tare da yarfe hannu, ya yi tsaki ya dafe kai, ya yi zaman dirshan a gurin. Ya ce, "Astaghfirullah, Allah mun tuba. Ashe duk neman da muke wanda yake aikata irin wannan ta'asar ba mu samu ba. Yana cikin mu, kuma ma abin baƙin cikin ƙanina wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi Muhsin, na tsane ka. Tabbas dole ka ce ba za ka gama da duniya lafiya ba. Gashi nan tun kan ka je lahira ka fara ganin sakamako daga Ubangijinmu. Allah ai ba azzalumin bawansa ba ne. Ka je mun barka da wanda ya halicci duniya da abin da yake cikinta. Amma ka sani, kafin ka ƙarasa ga Ubangiji, zan maka tunatarwa guda ɗaya, ko don masu hali irin naka su hankalta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk zuciyar da babu tausayi, babu imani. Tabbas Nana Aisha radiyallahu anha ta yi gaskiya da ta rawaito wannan hadisi, domin irin ku su fuskanci alƙiblarsu. Mun gode ƙwarai da abin da ka aikata mana, Muhsin. Yana faɗar hakan ya buɗe ƙofar ya fice a fusace. Momi kuwa wani jiri ne ya kwashe ta. Ta tafi lu ta silale a gurin. Ji kake tim. Nan da nan Abba da sauran mutanen gurin suka yi kanta domin a samu a ceto rayuwarta. Shi kuma Muhsin zuciyarsa ya ji ta yi wata irin harbawa. Gabansa kuma kamar an saka bam. Ji kake fas ya tarwatse. Dandanan jini ya wanke ilahirin gurin. Abin da ya babu daɗin ji. Haka Muhsin ya yi mutuwa irin wadda ko a tarihi wani mutum bai taɓa irin wannan mutuwar ba. Duk da abin da ya aikata bai hana Abba ƙarasa gurin ya saki kuka ba. Yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhsin, shikenan ka tafi ka bar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bana so ka yi irin wannan mutuwar. Na so a ce kana da kyakkyawar zuciya irin ta tuba. Ka gyara kuskurenka, amma kash, Allah da ya ba mu kai ya karɓi abinsa." Wannan shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wayyo Allah na, mun shiga uku. Yanzu abin da Muhsin ya aikata kenan. Ina yake so na saka rayuwata? Shin wannan abin da ya aikata ya kyauta kenan? Dan Allah kada ku faɗa min gaskiya ne. Ku ce min mafarki nake. Muhsin bai aikata waɗannan abin ba. Momi, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Komai zai wuce. Muhsin dai ya riga da ya mutu. Kuma babu abin da yake tsananin buƙata a yanzu fiye da addu'ar ku a gare shi. Ku yafe masa duk abin da ya aikata. Ku ƙyale shi da haɗuwa da Ubangijinmu. Wannan tashin hankali kaɗai ya ishe sa. Kuka Momi ta ƙara fashewa da shi. Tana kuka tana cewa, ba za ka gane ba, son wannan abin da Muhsin ya aikata babban zunubi ne mai girma.
Na kasa mancewa da abin da ya aikata. Na kasa. A koda yaushe idan na tuna gawarsa tana asibitin nan, za a je a kai shi a binne shi. Bayan ga abin da ya shuka a duniya. Wallahi zuciyata barazanar bugawa take. Me yasa zai zaɓi wannan rayuwar? Mece abin burgewa a gare shi? Haba Muhsin, ka cuce mu, ka cuci kanka. Ban ma san me zan ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarasa magana tare da ambaton sunan Allah. Domin gani take idan ta ci gaba da tuna wannan abin, zuciyarta sai ta buga. Abdul ne ya shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinsa ya ce, "Assalamu alaikum." General ne ya amsa tare da cewa, "Ƙaraso." Ƙarasa shigowa Abdul ya cikin nutsuwa ya ce, "Am, wai ku fito, ana son ku yi musu addu'a. An haɗa su, yanzu a kai su gidansu na gaskiya." Abdul, me kake nufi? Wai da wa da wa aka haɗa? Momi, kin manta ne da Nabiha da yayi Muhsin mana. Kai Momi ta sake dafa ta ce, "Son ku je kawai, ni ina nan ba zan iya zuwa ba." A'a Momi, sai kun ji. Ki yi haƙuri ki tashi mu je ku yi sallama da su. Dan Allah, ko babu komai wannan shine ƙarshen ganin ki da su. Babu yadda Momi ta iya, haka ta miƙe da ƙyar ta iya saukowa. Ta taka ƙafarta suka fita zuwa ɓangaren da ake haɗa mamanta. Mamata. Suna isa suka ga dukkan su Amra da su Uncle har ma da su Umman Nafisa a zaune. Kowa yana jimami. Musamman Abba da ya ci kuka ya ƙoshi. Ya ma rasa abin da zai yi. In ban da zuba gawar Muhsin ido. Dan ya yi kukan har ya gaji. Kukan ma ya daina fitowa. Tunda Momi ta ƙaraso gurin jikinta ya ɗauki rawa. Zuciyarta ta ci gaba da bugu. Kukan da take ɓoyewa ya ƙara ɓallewa. Take ta fashe da kuka ta durƙusa gaban gawar Muhsin, wadda duk jikinta jini ne. Hatta likafanin da aka saka masa duk ya ɓaci da jini. Abin dai sai wanda ya gani. Haka dai suka yi haƙuri aka ɗauki Nabiha da Muhsin domin a kai su gidansu na gaskiya. Bayan an kai su an dawo ne wani tashin hankalin ya ƙara ɓullowa. Tab, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Wata doguwar budurwa ce fara mai ɗan majiijicin jiki. Ita ba za a kira ta da mummuna ba, kuma ba za ka kira ta da kyakkyawa ba. Can ba wata fara ce tas ba, ba baƙa ba. Tsaye take a gaban su Momi riƙe da wani yaro fari tas kyakkyawa. Kai kana ganin yaron nan, kaga jinin Muhsin. Domin kamar an tsaga kara an karya. Tana tsaye sai faman hura hanci take. Tana girgiza tana cewa, "Ina ɗan iskan yake? To wallahi yau ranar tonon asirinka ce. Ko ka zo ka aure ni ko kuma wallahi duk abin da zai faru ya faru. Kana ina? Ka fito ka anshi ɗanka." Zaro ido dukkanin mutanen da ke gurin su kai. Momi kuwa ko kallon ta bata yi ba. Ta jima da abin da ya dame ta. Janaral da suka dawo daga makabarta ne ya ƙaraso gurin ta ya ce, "Ki dalla malama dakata. Ki nutsu. Wa za ki yi wa hauka a nan? Ki bar mu ji da abin da ya dame mu. Me ya kawo ki nan gurin?" Ta taɓe baki, "Muhsin nake nema. Na kawo masa ɗansa ne. Mugun azzalumi." Kallon yaron Janar ya a tsorace ce, "Yaron Muhsin kuma? Ba mu fahimta ba. Sharri zaki masa bawan Allah da ko cikakken mintuna 20 bai yi a kwance cikin kabarinsa ba. Amma kin so zaki tozarta shi? What? Ya mutu? Kada ki raina min hankali. Kada ka raina min hankali. Dan na kawo masa yaronsa ko ɓoye shi ku ce ya mutu. Ko bari ku ji. Daga nan wallahi ban inda zan ƙara ɗarawa da wannan yaron. Na masa mai biya tun da na haife shi." Ta yi tsaki ta dire yaron a ƙasa ta juya ta fice. Tunda ta fita suka bi ta da kallon mamaki. Sannan kuma suka dawo da kallon su kan yaron da ke zaune a ƙasa. Yana ta rusa kuka. Yana miƙa hannu alamar yana neman mahaifiyarsa. Kukan yake sosai amma babu wanda ya kula shi. Har ya fara shaƙewa alamar ya ci ƙarfinsa kuka. Tausayin yaron ne ya kama Janaral, don ko ba a faɗa ba, kana ganin yaron ka san jinin Muhsin ne. Saboda kamar ya yi tsaki sak shi, amma kuma menene dalilin haka? Ta ya aka yi yaron ya zo duniya? Jiya kansa na sarawa, alamar idan ya ci gaba da bin diddigin al'amarin Muhsin, sai zuciyarsa ta buga. Tsugunne ya gaban yaron ya miƙa masa hannu. Cikin tausayawa da rarrashi ya ce, "Taho nan." Take yaron ya yi shiru ya miƙo hannunsa yana sakin dariya irin ta yara. Ai kuwa Momi tana daga zaune ta ce, "Son, idan ka sake ka ɗauki yaron nan sai na tsine maka." A razane Janar ya ɗago yana kallon ta, domin tun da yake bai taɓa ganin ɓacin ran Momi irin na yau ba. Ya shiga maimaita magana a harshensa.
Momi, me yasa? Saboda yaron jinin Muhsin ne, amma kina da tabbacin cewa yaron bai san komai ba. Shi kansa bai san yadda aka yi ya zo duniya ba. Dan me yasa za mu hukunta su akan abin da mahaifinsa ya yi mana? Bai kamata ba. Momi, ki yi tunani. Idan muka bar rayuwar yaron nan ta lalace, na rantse da Allah sai ya kama mu. Na rantse Allah sai ya kama mu, kuma ba zai bar mu ba. Haƙƙin yaron nan sai ya bibiye mu. Ina roƙon ki, ko da a ce ba za ki riƙe shi ba, ki bar na ɗauki yaron nan, kada mu bar shi a nan. Tallace rufe min baki. Kana ganin idon yaron, kaga sak Muhsin yadda ya ɗauko kamannin mahaifinsa. To ina da tabbacin hali ma nasa ya ɗauko. Sha sha sha. Har yanzu ba mu gama farfaɗowa da abin da Muhsin ya yi mana ba. Amma shine zaka sake dawo mana da wani Muhsin ɗin cikin rayuwarmu. Shi nawa Muhsin ɗin da uwarsa da ubansa ba cikin shege na yi na haife sa ba, ya zama tantiri. To bare kuma ɗan shegiya wadda ta daɗe a bariki. Kai kana ganin waccan yarinyar ka san tsohuwar 'yar bariki ce. To ba zai yiwu uba ɗan iska, uwa 'yar bariki da kuma shege. Kaga kuwa ɗa kuma shege. Kaga kuwa kana jin haka ka san babu alkhairi a tattare da yaran nan. Don haka ba ruwanka, kamar yadda ta ajiye sa bashi nan, ko ya rayu ko ya mutu ba ruwanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, jinin ɗanki ne fa. Me yasa zuciyarki ta zama haka? Ni ba haka zuciyar mahaifiyata take ba. Tawa mahaifiyar na santa da yawan afuwa ga al'umma, ga saurin yafiya. Dan Allah ki daure. Kada ki sa rayuwar yaron nan ta wulaƙanta. Saboda Muhsin fa ba yaron nan ne ya aikata miki laifi ba. Yaron nan bai san komai ba. Dan Allah kuma ba lallai yayi halin iyayen nasa ba. Momi, sau nawa zaki ga ɗan mashayin giya ya zama mahaddacin Ƙur'ani? Sau nawa zaki ga ɗan karuwa ya zama mutumin kirki ga al'umma? Sau nawa zaki ga ɗan mai shaye-shaye ya zama mutumin da ake alfahari da shi a duniya? Dan Allah kada ki ci haka ya mahaifiyata. Zuciyar Momi ce ta karye take ta ji dana sanin faɗar maganganun nan ya zo mata. Shi ko yaron sai bin su yake da ido kamar ya san me ake cewa. Ya sake fashewa da kuka. A take Momi ta ce, "Son, ɗauki yaron nan ka rarrashe shi kaji." Tana faɗar haka ta juya ta ci gaba da share hawayenta. Hannu General ya sa ya ɗauki wannan yaron. Nan take ji son yaron da ƙaunarsa ta mamaye zuciyarsa. Ya ji komai zai iya yi domin rayuwar yaron ta inganta. Cikin nutsuwa ya shafa baƙar suma kan yaron da ta yi lif ta kwanta a kan shi, wadda ta ƙara masa kyau da kwarjini. Ɗan murmusawa General ya ce, "My little bro, Allah ya albarkaci rayuwarka ɗana." Daddy kuwa zuba masa ido yana kallon sa domin ya rasa wace kalar zuciya ce da Mus'ab. Jibi abin da Muhsin ya yi masa, ya kashe Mufida. Amma gashi yau shine wanda ya ɗauki ɗansa zai riƙe shi, kuma har yake kiran shi da ɗana. Oh Allah mai iko, irin wannan zuciya ita ce zuciyar da ake son kowane ɗan adam ya zamana yana da ita. Allah ka sa muna ɗaya daga cikin masu irin zuciyar imani da tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Ta faɗa jikinta yana kakkarwa. Dan Allah kada ku ce gaskiya ne. Ku ce mafarki nake dan Allah. Duk abin da suke babu wanda ya saurare ta. Sai ma ci gaba da bin da abin da suke suka yi. Cikin nutsuwa suke ba junansu nishaɗi. Gani tai ba za ta iya jure ganin wannan abin ƙazantar ba. Yasa ta juya da gudu ta faɗa ɗaki. Kan gado ta fashe da kuka. Kasa zama ta yi, don haka ta miƙe kai tsaye kicin ta nufa. Ta ɗauko wata sharɓeɓiyar wuƙa irin ta sara a ƙashin rago. Ta fito kai tsaye ɗakin ta shiga, tana zuwa ta datsa wannan wuƙar a gabansa. Take gaban nasa ya rabe gida biyu. Ɗaya na jikin Badde, ragowar kuma na jikinsa. Ƙara Badde ya ƙwalla irin ta azaban nan ya faɗo daga kan gadon. Ko motsi bai sake yi ba. Jini kuwa sai tsartuwa yake daga gaban, abin da babu kyan gani. Haka ita ma Badde ta ruɗe sabida wannan abu da mahaifiyarsu ta aikata. Da haka ita ma ta sauka akan bed ɗin yadda take tsirara, ko kaya babu. Zaro ido Abba Fahimna ta yi ganin irin ɗanyen aikin da ta aikata. A take ta ɗaga hannu ta ɗora a ka ta ce, "Na shiga uku." A take a gurin ta sulale a ƙasa sumammiya. Ƙarfe 4:03 ta farka daga wannan aika-aika da Abba Fahimna ta aikata musu. Gigicewa ta yi ta daɗa zare ido ta ce, "Mun shiga uku. Wai dama wannan abin da gaske ne, ba mafarki nake ba? Wayyo Allah na. Shikenan ta raba ni da farin ciki na. Ta raba ni da jin daɗi." Hannu ta sa a gabanta ta zaro ragowar gaban Baddo da ya tsaya a ciki.
Sannan ta ajiye akan gadon. Cikin hanzari ta sauko daga kan gadon, ta saka riga da zani, ta saka hijabi ta yi waje. Tunda ta rufa bata tsaya a ko ina ba sai a ofis ɗin 'yan sanda da ke gaban unguwarsu. Kai tsaye ta sanarwa da DPO abin da yake faruwa. Babu ɓata lokaci aka haɗo ta da 'yan sanda guda biyu. Bayan sun iso gidan ne aka yayyafa wa Abba Fahimna ruwa ta farka. Sannan aka ɗaura mata onka. Kuka Abba take tana cewa, amma wannan yarinya akwai matsiyaciya. Ni mahaifiyarki zaki kawo wa 'yan sanda da ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau. Ga ki nan babban mara hankali da har zaki iya saka hannu ki kashe ɗanki. Ai wallahi tunda kika kashe min masoyi, ke ma sai kin mutu. Abba Fahimna mamaki ne ya cika ta. Wai yau 'yar cikinta ce take kiranta da mahaukaciya. Har take iya kallonta tana zaginta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ta yadda duniya ba matabbata ba ce. Sai yau take da na sani abin da ta yi wa 'ya'yan 'yar uwarta. Ta san ba komai ne ke bibiyar rayuwarta ba, sai wannan abin da ta aikata wa Nabiha. Allah sarki, Allah kenan. Mai sakayya. Sai yau na tabbatar da maganar Nini da take cewa akwai babbar sakayya. To ga ta kuwa ta zo. Tana tsaka da tunanin ta ji ɗan sandan ya ce, malama, tunanin me kike? Wuce mu tafi. To ai dai ka bari na saka ko da mayafi ne ko? Dalla wuce, wani wuce mu tafi. Daman kina tsoron Allah amma kika iya ɗaukar makami kika kashe ɗanki da kanki. Ina tunanin ma ba ke kika haife shi ba. Muguwa azzaluma wadda babu ko da ɗigon imani a zuciyarta. Wuce mu tafi. Ya faɗa haka yana daka mata tsawa. Babu shiri Abba Fahimna ta bi bayan ɗan sandan suka tafi. Shi kuwa ɗayan ya sa aka kawo mota suka ɗauki Baddo da shi da Badde suka kai shi asibiti. Lokacin da suka isa asibitin da sauri likitoci suka amshe sa. Kai tsaye taimakon gaggawa suka fara bashi kafin su fara masa aiki a wurin. Sai da suka ɗauki tsawon awa 3 kafin su cire Baddo daga cikin hatsari. Duk da haka bai tsira ba, domin ji yake a jikinsa mutuwa zai yi, ba zai ƙwara kana a duniya ba. Hakan ya sa ya yi wa ɗaya daga cikin likitocin magana akan su kira masa wadda suka kawo shi. Babu musu suka yi wa Baddo magana. Cikin hanzari ta shigo a gigice ta same shi kwance a baibai gabansa da bandeji. Sannu yaya, yau Badde, ina Abu take? Abba tana hannun 'yan sanda. What? Yanda 'yan sanda kuma? Wa ya kawo su gidanmu? Ni ce na kira su domin na tsani wanda baya son ka. Allah ita ma sai ta mutu. Tunda ta raba ni da jin daɗi na. Kina da hankali kuwa? Mahaifiyarmu ce fa. Ko mai tai mana ai mu muka jawo kanmu. A'a yaya, ƙaddara ce da kuma zunubin da Abba ta aikata shi yake bibiyar mu. A'a Badde, ba Abba ce mai laifi ba, ni ne. Domin ni na zalunci Nabiha. Yarinya ƙarama. Allah sarki, bata san komai ba sai maraici da rashin gata. Haka na zauna na yi ta mata wayo har na keta mata haddi. What? Ta zaro ido. Yaya, dama kai ne da gaske ka yi wa Nabiha fyaɗe? Kuma saboda rashin tausayi ka bari muka dake ta har sai da cikin ya zube muka kore ta? Amma ka cika mara imani. Tabbas na yi da na sanin sawa a kulle mahaifiyarmu, domin wannan hukuncin da ta maka shine daidai da kai. Fasiki kawai, mara imani, mara tausayi. Ka yi asara. Gashi nan nima ka lalata rayuwata. Ka sa mala'iku kullum cikin tsinuwa a gare ni. Ka sa ni fushin Ubangiji. Ka sa fushin Ubangiji. Ka sa ni cikin fushin Ubangiji. La'ananne. Yayi wallahi kai sheɗan ne. Dan Allah Badde ki daure ki saurare ni. Ina son ki je ki nemo Nabiha, ki ba ta haƙuri, ki ce ta yafe min dan Allah. Ki ce mata sharrin sheɗan ne. Na san bai zama lallai na tashi ba. Dan Allah ki nema min afuwarta. Sheɗan ya cuce ni. Dakata Baddo. Ai kai ne babban sheɗan ɗin. Kada ka sake ka yi wa sheɗan sharri. Kai shaida ne. Kai ne sheɗan. Wallahi na yadda da bawa ya nemi tsari daga sheɗan. Domin irin ku sheɗanu sai ana haɗa da addu'o'i kafin ku bar mutum. Ki je, Allah ya kiyaye hanya, na bakka lafiya. Kafin wa'adinka ya cika, ka yi ta yin istighfari ko Allah zai yafe maka kaso 1 daga cikin kaso 100 na zunuban da ka aikata. Tana gama faɗar haka ta yi waje ta bar ɗan sandan a bakin ƙofar yana jiran Baddo. HUM Hospital. A ɓangaren su Nafisa kuwa yau ne ya kama za a kunce mata fuskar ta. Hakan yasa dukkan ilahirin family na Alhaji Abdulhamid suka bayyana a gurin, har da su Amra da kuma su General. Suna zaune a ɗakin aka turo gadon da Nafisa take kai. Idanunta a lumshe, alama an mata allurar bacci. Masha Allah, aiki yayi kyau. Babban abin da zai baku mamaki shine Yadda fuskar Nafisa ta kasance sak Nabiha. Babu bambanci ko kaɗan. Tun.